Shekaru 15 cur kotun ɗaukaka ƙara a Murtaniya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Mohamed Ould Abdel Aziz hukuncin ɗaurin shekara 15 a gidan yari saboda amfani da ofishinsa ba bisa ƙa'ida ba da kuma tara dukiya ta haram. Ould Abdel Aziz, wanda ya hau mulki ta hanyar juyin mulki a shekarar 2008, ya ɗaukaka ƙara daga hukuncin farko na ɗaurin shekara 5 da aka yanke masa shekaru 2 da suka gabata bayan an same shi da laifin amfani da matsayinsa wajen tara dukiya. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ke tsare tun lokacin da shari'ar tana farko a watan Janairun shekarar 2023, ya bayyana tare da wasu tsofaffin manyan jami'an gwamnati da masu bashi shawara waɗanda su ma ke fuskantar tuhume-tuhume na amfani da ofisoshinsu ba bisa ƙa'ida ba. Kotun da ke babban birnin ƙasar Nouakchott ta kuma tabbatar da ƙwace dukiyar Abdelaziz da kuma karɓe masa 'yancin zama ɗan ƙasa mai cikakken iko. Aziz mai shekaru 68 bai nuna wata alamar damuwa ba lokacin da aka sanar da hukuncin, a cewar kamfanin dillancin labaran AFP. Masu bincike sun ƙiyasta cewa Aziz, wanda ya shugabanci ƙasar da ke yammacin Afirka mai mutane miliyan 4 na tsawon fiye da shekara 10, ya tara dukiya da ƙadarori da kuɗinsu ya kai dala miliyan 70 a lokacin mulkinsa. Me za ku ce kan wannan hukunci da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.